Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 9 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta hukumar wato Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 9 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 11 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC da su ɗauki matakan gaggawa sakamakon ɓullar annobar corona kashi na biyu a wasu ƙasashen. Ɗan majalisa Onyeme Idem shine ya gabatar da buƙatar haka a zaman majalisar na jiya Talata, wanda ya ce zuwa yanzu cutar ta kama mutane 600 a ƙasashe 43, amma banda Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Shamsuddin Babatunde a matsayin sabon akanta na ƙasa. Hakan na ƙunshi a wata sanarwa da hadiminsa Bayo Onanuga ya sanya wa hannu, ya ce naɗin ya fara aiki ne nan take. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce zuwa yanzu an samu raguwar yara da ba sa zuwa makaranta a jihar da kashi 70. Zulum ya bayyana haka ne yayin buɗe wasu makarantu da Bankin Duniya ya samar a jihar. Ya ce a yanzu yara da ba sa zuwa makaranta ba su wuce 700,000 ba, wanda a baya suka zarce miliyan 2.2. Gwamnatin jihar Adamawa ta ce za ta ɗauki matakan da suka dace domin daƙile rikicin manoma da makiyaya a jihar. Sakataren gwamnatin jihar Auwal Tukur shine ya bayyana haka, wanda ya ce daga cikin akwai shirin samar da burtali domin makiyaya a jihar. Jami'an tsaro a jihar Kogi sun kama wasu mutane huɗu da ake zargi da aikata fashi da makami tare da kuɓutar da wasu mutane 10 da aka yi garkuwa da su. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kingsley Fanwo shine ya bayyana haka a jiya Talata, ya ce an kama 'yan fashin ne a yankin Ajaokuta ta jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mauni lafiya.